العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi masu kallon mu nesa da kusa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa waɗannan kwanaki masu albarka, kwanaki na wato na farkon watan Zulhajji. Na farko ina tunatar da mu falalan waɗannan kwanaki. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a hadisi sahihi ingantacce: ma min ayyamin al'amalu salihu khairun wa ahabbu ila Allah min ayyamil ashir. Babu wasu kwanaki da suka fi soyuwa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, aikin alheri ya fi soyuwa a cikinsu irin waɗannan kwanaki na goman farko na watan Zulhajji. Ba wani aiki na alheri, babu wani aiki na alkhairi da ɗan adam zai yi ya fi soyuwa a wajen Allah irin aiki a cikin waɗannan kwanakin. Sahabban manzan Allah suka ce, yanzu ya Rasulullah, hatta jihadi saboda Allah? Annabi ya ce, eh, walal jihadu fi sabilillah, har jihadi saboda Allah bai kai aiki da ibada a cikin waɗannan kwanaki na 1 ga watan Zulhajji, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ba. Shekul Islam Ibn Taimiyya ya yi bayani, an tambaye shi dangane da falala tsakanin goman farko ɗinnan na Zulhajji da goman ƙarshe na watan Ramadana. Ya ce ko shakka babu goman ainihin wato farko na Zulhajji ɗinnan sun fi goman ƙarshe na watan Ramadana wato wajen falalar aiki da ibada da rana, amma dare na goman ƙarshe na Ramadana sun fi waɗannan kwanakin. Haka ina kira ga 'yan uwa mu yi amfani da wannan dama da muka samu ta lafiya da lokaci, mu yawaita ibada da kusantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kiran Allah da yawaita yin azumi. Da yawa daga cikin magabata akwai masu yin azumi a cikin waɗannan kwanaki, da kuma ainihin wato kusantar Ubangiji da karatun Ƙur'ani, ciyarwa, taimakawa, da wanda ya je aikin hajji da kuma wanda bai je aikin hajji ba. A cikin waɗannan kwanaki na goman farko na Zulhajji akwai azumin Arfa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa atasibu alallah, ibada ce da yake neman lada a wajen Allah, kuma yana a faɗa cewa Allah yana kankare zunubin shekara 2. Duk wanda bai je aikin hajji ba, to akwai buƙatar ya azumi na ranar Arfa, za a kankare ma zunubin shekara 2 da ta wuce da shekara mai zuwa. Ga layya a cikinta, ga zuwa sallar idi a ciki. Da haka yan uwana, mu zagi damtse, mu ƙara himma da ƙoƙari wajen yawaita ibada a cikin waɗannan kwanaki. Fatanmu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon amfanuwa da ainihin wato waɗannan kwanaki. Wannan darasi gaskiya musamman an yi shi ne saboda alhazanmu wanda Allah ya musu arzikin tafiya aikin hajji da wanda kuma za su tafi. A ɗan faɗakarwa ne a taƙaice akan ibadar da za a fuskanta ta aikin hajji da kuma umra. Tafiya ce mutum zai bar gida ya koma ga ainihin wato ubangijinsa gaba ɗaya, ba komawa ta mutuwa ba, ma'ana ya tafi gurin da zai ibada zalla. Daman ita tafiya malamai suna cewa ita ce mufaraqatul ahli wal watani, mutum ya bar iyalinsa kuma ya bar ƙasarsa gabaki ɗaya. To amma ita tafiya tana kasancewa da manufofi da yawa. Akwai manufa da niyya ta yin tafiya don duniya, akwai kuma yin tafiya don lahira. Hukuncin yin tafiya a shari'a ya danganta ga niyyar mutum Niyyar da mutum ya yi tafiyar don ita, to shine kuma hukuncin zai tabbata, ko halal ne ko haram. To yanzu dai muna magana ne akan waɗanda suka yi tafiya don aikin hajji da umra. To kun ga wannan aiki ne da aka yi shi da kyakkyawan niyya. Insha Allah ta'ala hukuncin tafiyar tafiya ce ta halal, tafiya ce ta ibada. Don haka jihadi ne aka fito za a fafata. Malamai suna faɗa cewa duk wanda ya shirya zai aikin hajji da umra, ya kamata ya kula da wasu abubuwa na ladabbai na tafiya kamar haka. Abu na farko dai, mutum ya ikhlasi saboda Allah. Duk wanda zai je hajji da umra, to ya yi niyya dan Allah ya tafi, ba dan neman duniya ko dan neman suna ko dan a ce ya je ba. Yan uwana, aikin hajji ibada ne kuma ana yi ne dan Allah. Da haka mai aikin hajji, alhaji, ya yi ƙoƙari ya kyautata niyya, ya yi saboda Allah da neman kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin dukkan ayyuka da dukkan maganganu da zai iya faɗa, da ayyuka na zahiri da ayyuka waɗanda suke na ɓoye, ya zamanto ya yi ne wato saboda Allah. Hadisi ya inganta, riwayar Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa wa Sa'ad ibn Abi Waqqas: "Innaka lan tunfiq nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah." Kai ba za ka ciyar da ciyarwa da kai ke nufin Allah a kai ba, illa ujirta alaiha, face sai an baka lada akan aikin da kai ko ciyarwar da kai dan Allah. A nan muna magana ne akan abin da mutum ya yi dan Allah, yu'jaru alaihi, za a bashi lada. Ya ce hatta luqma taj'aluha fi imra'atik, hatta loma da za ka rinka sawa a bakin matarka, ma'ana ciyar da iyalinka abinci, in ka yi dan Allah, Allah zai baka lada. Hadisin Bukhari da Muslim. Kai ma alhaji da ka tafi aikin hajji ko kake da niyyar tafiya gobe ko jibi ko gata, idan ka yi dan Allah, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai baka lada. Abu na biyu, mutum ya yi ƙoƙari ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Lalle idan alhaji ya tafi aikin hajji, to ya yi ƙoƙari ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na ɗa'a. Dan duk wanda ya tafi aikin hajji, ai ya tafi ɗa'a ne ga Allah, ya tafi yau Allah ɗa'a ne, ya aikata abin da aka ce ya aikata, kuma ya bar dukkan abubuwan da aka haramta masa, kuma ya zamanto yana nasiha ga abokanan tafiyarsa, yana mai umarni da kyakkyawa, yana mai hani da mummuna. Ba a so a aikin hajji, ba a so ana tafiya a aikin hajji ya zamanto an yi sakaci, ba a sauke nauyin da Allah ya ɗora ba. Da yawa wasu alhazan, abin mamaki, za ka ga ainihin wato sun tafi aikin hajjin kamar ba aikin hajji suka je ba, sun shagaltu da wasu abubuwa. Kaga mutum ya shiga ainihin wato abin da ba a ɗora masa ba, kaga jam'i ma baya iya yi akan lokaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musamman mata su ta fita yawo, an tafi saka haƙori, an tafi kaza, an tafi kaza, an tafi kaza. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Abu na uku, ana so alhaji wanda ya niyyar aikin hajji ko umra, wato an ya takhallaqa bi akhlaqin fadila, ya sifantu da halaye da ɗabi'u na ƙwarai. Me yasa aka faɗa haka? Saboda zaka je ka haɗu da mutanen duniya gaba ɗaya. Yanzu wanda zai je haɗu da mutanen duniya ba dole ya zama yana da hali mai kyau ba. Ko a masallacin Harami, wallahi sai kun yi faɗa da mutane in baka sifantu da hali mai kyau ba. Wani zai taka ka, ya tsallaka ka, wani zai ainihin wato je ya yi maka abin da yake ba daidai ba, wani zai zo ya ainihin wato aikata maka abin da yake na bakanta maka rai, wani zai zo ya maka faɗa, wani zai zo ka taka mai takalmi ya faɗa maka magana, wani zai zo ya tsare maka banɗaki kai ta layi, ayyuka da yawa. Wani zai zo ya zauna maka a wurinka, wani zai zo ya matse ka a wurin zama. Dole ne alhaji ya zama yana da ainihin wato hali mai kyau, ya zama yana da albazal, yana taimako, yana taimakawa mutane da agaji wajen irshadin mutane, nuna musu hanya ko wani ya ɓata ko na makamantan wannan. Kuma duk wanda ya nemi taimakonka kana matsayin alhaji, to ya kamata ka taimaka masa, saboda kai ma Allah ne ya taimake ka, biya maka buƙata, ya kawo ka ainihin wato wannan ƙasa. Kuma Ka kula da maslaha ta 'yan uwanka. Duk abin da zai amfani ɗan uwanka ka yi masa. Abinci ne, ruwan sha ne. Da yawa yanzu alhazai kuna gani a hanya kawai daga gida zuwa masaukin ku zuwa harami, za ku ga ana ta raba muku sabil. Ai wanda suke raba muku wannan sabil ɗin ai irin ku ne mutane, ai neman lada suke a wajen Allah. Amma mutum ya zo da dalolin kuɗinsa da kuɗinsa a ɗaure, baya iya taimakon maƙocinsa talaka da suke ɗaki ɗaya, baya iya taimakon wani wanda yake mabuƙaci kuma ya zo aikin hajji. Wallahi wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Abu na huɗu, dole ne idan mutum zai tafiya ya yi addu'a, ya roƙi Allah. Ba a yin tafiya ba addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi ya koya mana in mutum ya hau abin hawa, masu hawa jirgi da wanda suke biyawa mota, lalle in za ku taho ku yi addu'a. In ba a yi ba kuma sai a yi istighfari. Bismillah, annabi ya koya mana, Allahumma Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar guda bakwai. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha watwi anna bu'dahu. Allahumma anta as-sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli. Allahumma inna na'udhu bika min wa'asa'i safari wa ka'abati al-manzari wa su'il munqalabi fil mali wal ahl. Wannan ita ce addu'a da annabi ya koyar da mu idan za mu yi tafiya ko ina ne a matsayinmu na musulmi mu rinka karantawa. Yana da kyau alhazai su kula da wannan. Idan kuma a dawowa ne mutum zai karanta wannan, kuma sai karanta da ayibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamidun. To wannan yana da kyau mutane su kula da shi, abu ne mai muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Ladabbai ne da shari'ar musulunci ta tanadar mana mu kula da su ainihin wato idan Allah ya kaddara mana wato mun tafi aikin hajji. Bayan wannan, ya ku yan uwana, daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu kula da shi, ya kamata mu sani cewa shi wannan hajji yana da falala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu falalar aikin hajji da umra. Hadisi ya inganta, Imam Bukhari ya ruwaito shi da Muslim. Manzo Allah ce man hajja falam yarfus walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu. Duk wanda ya aikin hajji bai rafasu ba, malamai sun ce rafasu kusantar mace ko kuma maganar mata ko maganar batsa, ko da kuma matarka ce taka, falam yarfus, sannan kuma dukkan wani fasikanci, al-khuruj an ta'atillah, fita daga ainihin wato da'ar Ubangiji, ba a so alhaji yayi wannan. To duk wanda ya je aikin hajji bai yi waɗannan maganganu na batsa ba, bai yi waɗannan maganganu na ainihin wato fasikanci ba ko aikata aikin fasikanci ba, ku kula, to zai koma gidansa kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, ba zunubi ko ɗaya. Shin alhazai a shirye kuke ku yi irin wannan aikin hajjin da manzon Allah ya ce? Ba a yi rafasu ba, ba a yi fusuk ba. Amma yau abun mamaki zaka ga alhazanmu, alhaji ya zo yana zancen banza da tukari, alhaji ya zo daga sayan tuwo ya ga yarinya budurwa ya je suna hira da ita, alhaji yana aikin hajji yana buga wa 'yan mata waya suna ainihin wato maganganu marasa amfani. A wata riwayar manzon Allah ya ce al'umratu ila al'umrati kafaratu lima bainahuma, daga umra zuwa umra, wata umrar zuwa wata umra, ma'ana mutum ya umra ya ƙara wata umrar, kankarar zunubi ne gare ka. Wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Duk aikin hajjin da aka yi wa Allah da'a, aka yi wa Allah biyayya a ciki, aka yi shi na daidai, ba shi da sakamako sai gidan aljanna, in ji manzon Allah. Hadisin Imam Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a hadisin Amr bin al-As, yana ce da shi, baka sani ba cewa musulunci yana rushe dukkan laifin da aka yi kafin shi? Amma alimta annal islama yahdimu ma kana qablahu? Yace kuma baka sani ba wa annal hijrata tahdimu ma kana qablaha? Duk wanda ya hijira ya baro wani guri ya koma wani guri saboda Allah, duk abin da aka yi na laifi an yafe masa. Baka sani ba wa annal hajja yahdimu ma kana qablahu? Baka sani ba cewa aikin hajji yana rugurguje duk zunubi? Hadisin Muslim. Duk wanda ya je aikin hajji, Allahu akbar, an yafe mai zunubinsa. Yanzu kai sai kai rowa, kana da kuɗi ka ɓoye, ka kasa fitowa ka zo ka yi aikin hajji. Ai abun tausayi ne ga mutumin da Allah ya bashi kuɗi ya ƙi ya je aikin hajji. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce tabi'u bainal hajji wal umra, ku ta bibiya tsakanin aikin hajji da umra, ku ta hajji kuna umra, ku ta hajji kuna umra.
Yace fa innahuma yanfiyani al-faqra wa dhunuba kama yanfi al-kir khubuth al-hadid khubuth al-hadid. Ai da hajji da umra suna kore talauci, ka ji malam, suna kore talauci kamar yadda mai makera idan aka sa ƙarfe a cikin wuta ya kona shi, yana fitar da dukkan wani datti da ƙazanta da yake jikin wannan ƙarfe. Ya ce walaisa lil hajjil mabrur sawabun illa aljanna. Aikin hajji fa, karɓaɓɓen aikin hajji da aka yi wa Allah da'a fa, bai da sakamako sai gidan aljanna. Da haka ya koyan uwana musulmi, aikin hajji yana da falala. Allah ya datar da mu, sai kuma zama na gaba insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.